To misali, yawanci wannan dole sai mun yi amfani da dala. Ba kamar yadda za ka yi amfani da wani tool ba ne, saboda kamar MI ne. Amma account shi ma da kuma Techno account. Akwai injiniyoyin da wani zai turo aiki sai ga ya koma yana roƙo da Allah a mai dan Allah ka sani ni ma saya nake in biya sai na siya dola. Wani ya ce in yi bidiyo akan yadda ake sayan dola. To zan gwada yin wannan, amma dole sai na ga kamar ra'ayin mutanen. Idan har ra'ayin na mutane ya zo da cewa na ga cewa mutanen suna so a yi, to babu damuwa. Zan siya dola ɗin, babu zan nuna yadda ake sayan dola ɗin. Saboda sayan dola dai yawanci abu biyu ne ake buƙata. Kamar su Bybit da Binance da dai sauran wani crypto exchanger ko kuma wani platform da kake amfani da shi wanda za ka iya ka saya dola. Amma sai dai dole akwai abin da ke so in sanar da duk wani wanda zai iya sayan dola akan irin waɗannan platform. Irin waɗannan platform suna da tsaro, in dai tsaro ba ɗan kaɗan ba. Amma ka sani duk wanda za ka sayan dola ga hannun shi, ina tunanin bari in caka in gani ko zan gani a nan. Yana da kyau ka dubi shin mutumin nan ya amince shi yake, ya inganci shi yake. Sannan kowane trader yana da kaman abin da ake cewa nashi dokoki. Wanda idan har ka bi dokokin nan nashi, zai iya rubuta ma cewa to ni za ka iya tura kuɗi amma sai dai daga account ɗinka na wanda yake daidai da account ɗinka na Bybit. Kawai yanzu misali ka buɗe Bybit sunanta Monday Getti da ka buɗe Bybit. To ya zamanto kuma cikin account ɗinka da kake transfer da shi, shi ma sunan shi Monday Gette. Kada a zamanto a samu bambanci. Ya zamanto an samu bambanci na Monday Gette, can kuma an samu Joseph Gette. Ba zai ma taɓa yiwuwa ba kai. Duk da dai bani da wani kuɗin kirki a ciki, amma misali $00 ne, babu ko ƙwandala. To amma saboda yin misali, idan na zo na danna deposit, bayan ka danna deposit akwai inda an ce P2P Express. To na san dai da yake nan ba lallai ya gane ba, amma dai zan yi bidiyo musamman gadan-gadan a kai ne. Akwai ɗan abin da ke so in nuna mutane a wannan wurin. Bayan ka danna P2P address za ka ga 'yan kasuwa nan, ka gan su nan. Yanzu waɗannan ban san dai ko kana gani ba, amma waɗannan da ke gani dukansu dai 'yan kasuwa ne waɗanda suke sayar da dala. To idan ka zo cikin 'yan kasuwa akwai wanda za ka ganin an rubuta order level ɗin order ɗin ne ya kai 100% ko bai kai 100% ba. Idan ya kai 100% za ka iya saya, idan yana 98% za ka iya saya, idan yana 95% za ka iya saya, idan yana 90% ma duk za ka iya saya. Amma ƙasa ga 90% ka sani wannan percent da kake gani su ne kaman yadda aka yarda da shi, ya aka yarda da shi trader ɗin ko kuma ya aka ɗauki trader ɗin yana da gaskiya ko kuma bai da gaskiya. Akwai inda aka rubuta nan misali in ka danna domin ka shiga ɓangaren trader yake. To nan wannan wajen daga nan ne za ka ga inda shi trader ɗin nan menene dokoki ne. Kaga shi wannan trader ɗin ya ce, "No third party payment. Please drop receipt that carries your name after payment. Your receipt valid your payment. Without your receipt, I won't release regardless of if I have seen your money. Thank you. If you are using a business account, please drop your CAC status from CAC status form. Please don't pay kobo. No crypto description in bank remark. Do not send me back naira. Do not send me bad naira or else Bybit will block your account." To kaga dai ɗan takaitaccen saƙon da na karanta nan na shi wannan trader ɗin, gashi nan da ke gani sunan shi Kisbit. Sunan shi Kisbit. Kaga dai ya ce no third party payment, misali ba za ka iya third party, kamar ba za ka iya suna account ɗin kamar da yake sai ka zo ka yi amfani da kuma kaman Junior, Jude Junior kuma ka tura mai kuɗi. Misali dai abin da ake nufi zamanto BVN ɗin da ka buɗe Bybit ɗin nan, to ya zamanto har a account ɗinka dai duk shine, duk sunan ne. Idan aka ga Monday Gette a account ɗinka na Binance, to ya zamanto a account ɗin da ka tura ma wannan trader kuɗi, to ya zamanto a nan ɗin ma ya zamanto iri ɗaya ne. Sai ya ƙara da cewa, "Please drop receipt that carries your name after payment." Kaga dai maganar da na yi kenan. Ka ajiye receipt ɗinka wacce take ɗauke da sunanka bayan ka biya. Kaga dai duka abu guda ne. Me yake nufi? Yana nan da ya zamanto duka the same account ne, saboda kaga you can drop receipt Wadda take ɗauke da sunanka ba tare da BVN yana iri ɗaya ba. Shine kawai. Abin da ya zamanto Binance, Bybit registration ɗinka ne. Account ɗin ma registration ɗinka ne. Sai nan na gaba. Your receipt validate your payment. Without your receipt, I will release regardless. Kaga dai ya ce dai ba tare da wannan ka ɗauki, ko da a ce kuma account ɗinka ya zamanto daidai da Bybit ɗinka. Ya ce to dole fa sai ya zamanto ka tura mai da wannan receipt ɗin. Zan nuna muku inda ake sa receipt ɗin. Idan har ka riga ka ɗauka, sai ka screenshot ɗin receipt ɗin, sai ka tura mishi irin in ka tura kuɗin nan. Yawwa. If you are using a business account, please drop CAC status form, please. Ya ce idan har kana amfani da business account kamar irin nawa, kaga ina da business account mai suna Ɗan Baƙarya for Repay, account ina na business. Ya ce to idan da irin shi ka tura mai, to yana so sai ka aje abin da ake kira CAC status. Kaman akwai wasu takardun duk wanda aka yi ma CAC to yana da wannan status ɗin. Wanda status ne wanda ke nuna CAC ɗinka ne aka yi amfani aka tura wannan kuɗi, kuma suna da wani ja. Sannan sai abu na gaba ce don't pay kobo, no crypto description. Sannan a cikin kuɗin da za ka sa, kada ka sa kobo. Sannan kuma kada ka rubuta a cikin remark ɗin cewa wannan za ka sa crypto ne. Ka san banki yana babu remark, kada ka kuskura ka sa wannan remark. Sannan ce kada ka tura mai kuɗin banza kamar fake alert. Akwai masu yin fake alert. Ya ce or else Bybit will block your account. Ya ce ko kuma idan ka kuskura ka tura mai kuɗin banza, to Bybit za ta rufe maka account. Wannan sharaɗin da yake kenan.